An ce ka ce.
A ƙarshe dai gwamnonin arewacin Najeriya sun tabbatar da duniya cewa tura ta riga ta kai bango game da maganar matsalar tsaro. Suna masu cewa mugun talauci da koma bayan da ake samu arewacin Najeriya na cikin abubuwan da ke kururu ta wutar rikita-rikita da rikicin da ake samu arewacin wannan ƙasa. Har ma da an ji gwamnonin na cewa lokaci ya yi kawai a ba su damar ganin sun kawo 'yan sandan jihohi. Shi ko mai alfarma sarkin musulmi gaya wa gwamnonin yake cewa su yi ƙoƙarin ganin sun buɗe kunnuwa su rinka karɓar kuka da caccakar da 'yan Najeriya ke musu don tabbatar da an gyara matsalar da ke murɗe wannan ƙasa. Yayin da ita fara shugaban ƙasa ke cewa idan dai maganar tsananin tsamin tsaron da ake gani a Najeriya ce, to wata ya riga ya tsaya na fito na fito don tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa.
Da alamu dai matakin sulhun da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ɗauka da cewa sai an tumɓuke kwamitin tuntuɓin jam'iyyar PDP sabuwa da aka kafa bayan gangami ba shiga kunnen jagororin jam'iyyar PDP da kyau ba, domin sabula suna tabbatar cewa ba fa za su rushe ba. Sai dai can a gefe guda Wazirin Adamawa na PDP na da rahotanni kenan da cewa yana fafutukan buɗaɗɗen takarar neman mataimakin shugaban ƙasa a tsakankanin Peter Obi da Rotimi Amaechi, da aka ji Amaechi yana faɗi cewa takara zai yi na shugabancin ƙasa. Sai dai tuni can ma aka yi Wazirin Adamawan yana ɗaga kara kan wasu kuɗaɗen da ya ce an kashe su domin magance matsalolin tsaro, naira miliyan dubu sau dubu sau 17,000 da miliyan 500,000 da ya ce da sauran lala.
Ganin yar galagalar gamsar da jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma jam'iyyar adawa ta PDP suka fara yi wa fada shugaban ƙasa game da jerin jadawalin sunayen waɗanda za a tura a matsayin jakadun ƙetare daga fadar shugaban ƙasa, ya sa fadar shugaban ƙasa ta bara tana kakkangiyar kare kanta akan waɗannan sunaye da jam'iyyun suka ce akwai kwamacala cikin sunayen. Fadar shugaban ƙasa kuma ta ce a'a. Game da ƙalubalen da wani ɗan adawa yi wa fadar shugaban ƙasa cewa ta fito ta bar sunan waɗanda ta ce su suke an kuɗi akan maganar ta'addanci a Najeriya kuwa, fadar shugaban ƙasa ce ta ce a jira, nan ba daɗewa ba za ta jero sunayen waɗanda ke an kuɗi wajen ganin an yi wannan ta'addanci a wannan ƙasa.
Asali da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yake ci gaba da barbaje bajan baje matsalolin tsaro da ke damun Najeriya da yake alakanta shiga sakaci na gwamnatin shugaba Tinubu. Karibu gwamnatin shugaba Tinubu na Debule na tabbatar da cewa ai matsalolin tsaron Najeriya sun faro ne bayan da ka suka su a lokacin wa'adinka. Tinubu da matsalolin tsaron suka sanya majalisar dattijan Najeriya ta shirya taro na kwanaki 3 domin tattauna matsalolin tsaron. Duk wanda cewa an yi sifeto janar na isa da Najeriya da fadar shugaban kasa ma da suna tabbatar da cewa a fadda muke duk jami'in sanin da aka samu yana raka wani babba, domin da ya umarnin shugaban kasa na cewa 'yan sanda su koma bakin aiki fa dole a bi.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Litinin na 4136. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata gama karewa al'ummar arewacin Najeriya game da hauhawar irin tsananin tsamun tsaron da ake ci gaba da gani ba. Domin kuwa rahotanni sun ce ko a jihar Sokoto ma 'yan bindiga sun afka wani gari da ke karamar hukumar Wurno, inda suka buɗe wuta kuma suka afka gidan da suka ɗauke wata amaryar da za a ɗaura aurenta da safe. Sannan suka ɗauke babbar ƙawar amaryar da wasu 'yan mata guda takwas, dukkansu suka ƙara gaba. Da misalin ƙarfe 1:30 daren ranar Lahadi kafin wayewar garin Litinin da za a ɗaura auren ne dai waɗannan 'yan bindiga suka afka wannan gari a ƙaramar hukumar Wurnan da suka yi wannan ta'annati a jihar Sokoto, da yanzu haka dai ba a san ma ina suka antaya da wannan 'yan matan amarya baki ɗaya ba. A jihar Kogi ma 'yan bindigan ne suka afka wani coci a ƙaramar hukumar Ba ta yamman da a nan ne kuma suka sace babban malamin addinin Kiristan cocin, wato pasto, har ma da mai ɗakin shi, wato matashin da suka sace sunan take a ranar Lahadi, wanda wannan hari kuma shi ya tarwatsa zaman sujadar wannan coci da aka shiri a ranar Lahadin, ganin yadda 'yan bindigan suka sace limamin cocin baki ɗaya. Hakanan a ƙauyen 'yan Kamaye da ke karamar kumar Tsanyawan jihar Kano ma 'yan bindigan sun afka wannan yanki, inda suka buɗe wuta na kan mai uwa da wabi, kuma suka yunkurin sace wasu mutanen da a wannan lokaci da kuma wata dattijuwa ta ƙoƙarin hana 'yan bindigan sace mata ɗa, tana roƙon cewa su yi wa Allah su ƙyale shi, amma ganin ta dage kawai suka buɗe mata wuta suka hallaka ta, sannan suka wuce da waɗanda suka sace. Da har ya zuwa lokacin da wannan shiri ke haɗuwa kuma ba a ji labarin ina aka bankama da wanda aka sacen ba. Sai dai kuma a jihar Kwara waɗanda aka sacen ne suka samu sulalewa suka gudo biyo bayan buɗe wuta da wasu daga cikin 'yan bangan yankin suka yi banga-bangar bankama cikin dajin da 'yan bindigan suka sace sarkin garin baki ɗaya. An ce 'yan bindigan dai da 'yan sa kai sun yi taron dangi ne inda suka dinkara dajin da a wannan lokaci ne kuma suka yi sa'a wajen kuɓutar da wani aka sace, cike da sarkin Bayagan na karamar hukumar Ifelodun da ke jihar ta Kwara, wato Alhaji Kamilu Salamin, da wasu mutane shirin da suka samu suka tsira biyo bayan wannan fito na fito. Mai yiwuwa kuma ganin irin wannan tsananin tsamin tsaro da ake ci gaba da samu a sassan Najeriya ne ke ci gaba da jawo hankalin wasu manyan Najeriya da ke ganin ana abun kunya matuƙa tun da manyan ƙasa ba sa magana akan matsalar tsaron sai da aka ƙetaro daga ƙetare aka tada su. Babban malamin addinin Kiristan nan da ya taka takar mataimakin shugaban ƙasa ga marigayi Muhammadu Buhari a shekarar 2011, Pasto Tunde Bakare, aka gani yana tunkuɗa zaren zargi ga 'yan Masar tare Najeriya da ya ce suna nan suna ta shargalla da sharholiya da harkar siyasa a Najeriya, sai ga 'yan majalisa a ƙasar Amurka sun taso suna ta da 'yan Najeriya da ke majalisa daga bacci akan maganar matsalar tsaron da a cewar Tunde Bakari sai da Amurka ta yi magana ne. Sannan ne fa shugaban da aka zaɓa a Najeriya suka fara ɗaga kara akan maganar matsalar tsaron da Tunde Bakari ya ce akwai matsala matuƙa, kuma har yanzu ba a ɗauki hanyar tunkuɗe ta ba. A siyasance kuwa, jam'iyyar PDP jihar Osun ce ta bayyana tana baje bayanin bayyana wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa da gaske dai akwai yiwuwar gwamnan ta na jam'iyyar PDP ba zai taka takarar gwamna a cikin jam'iyyar ba. Shugaban jam'iyyar PDP a jihar ta Osun, Mr. Sunday BC, shi ya baje wannan bayani a wannan rana ta Litinin game da maganar yiwuwar taka takarar gwamna Ademola Adeleke, da ya ce a gaskiya gwamnan ya bi dukkanin ka'idoji a shirin da ake na zaɓen fidda gwani. Amma rikita rikita da ta rikirkito daga sakataren jam'iyyar PDP daga babban birnin tare Abuja ta rubuta jihar Osun. A saboda haka riga an ɗage zaɓen fidda gwanin da ya ce yanzu fa lalube gwamnan zai na neman wata jam'iyya, domin jam'iyyar PDP ta rikirkita tsarin da za a yi zaɓen fidda gwani a jihar baki ɗaya. Wannan rikita rikita kuma bata hana aka ji sabon shugaban jam'iyyar PDP da aka zaɓa a cikin wani yanayi da ke fama da caccaka, wato Barista Kabir Tanimu Turaki, tabbatar da duniya cewa jam'iyyar PDP ta riga ta ɗauki seti, za kuma a yi ƙoƙarin ganin an tabbatar da adalci a duk abin da za a yi na shugabanci a jam'iyyar ba. Tanimu Turakin da ke tilawa wajen wani taro ya ce ya zama wajibi a gaya wa duniya cewa PDP dai ta zo da wani sabon salo ne kawai wanda ya riga ya gina al'umma kuma ya ciri tuta a cikin soyayya da ƙauna ta al'umma, shi za a yi ƙoƙarin ganin an kawo a dukkanin kujeru idan an zo maganar takara. Yana mai cewa duk wani mai kishin al'umma da ya san ya cancanta cikin al'umma shi kawai ya rugo jam'iyyar PDP, domin kamar ya samu tikitin taka takara ne kawai ba ta da wata matsala ba. Matsalar kuma ita aka ji Dr. Hakim Baba Ahmad na cewa shi ya gani akan duk wani yunkuri na ganin Bola Ahmad Tinubu ya ƙara taka takarar shugaban ƙasa. Da cewar Dr. Hakim Baba Ahmad, idan da a ce so samu ne kamata ya Tinubu ya koma gefe, domin ya riga ya gaza ya gajiya game da gungura gwamnatin wannan ƙasa. Dr. Hakim Baba Ahmad da ke daddale bayanai a cikin tattauna shi da wata kafar talabijin ya ce a gaskiya Tinubu dai wani jajirtacce ne a tarihin shi na baya, amma tun bayan zaman shugaban ƙasa ya riga ya gaza ya gajiya na dukkanin matsalolin da ke murɗe wuyan Najeriya. Da cewar Dr. Hakim Baba Ahmad, babban abin da ya kamata kawai shine Tinubu ya koma gefe ya zakulo wani matashi jajirtacce mai kishin Najeriya ya ba shi damar taka takara shekaru 27, maimakon a ce shi ma yana nema ya maimaita. Sai dai kuma shi da yake ya riga ya maimaita har ya bar gwamnati, amma an kada jam'iyyar shi tsohon gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki neman taka sabon tarko yake akan irin ta tabar da ta barke tsakanin shi da gwamnatin da ta gaje shi, lokacin da ake ta sanar da cewa zai bayyana gaban Masar dokokin jiha bisa wasu zaren zarge-zarge da aka zira mai domin ganin ya wanke kanshi, inda wannan kuma shi ya jawo hankalin mai taimakawa tsohon gwamnan da ya bayyana na gaya wa duniya cewa babu yadda za a yi ma tsohon gwamnan ya bayyana gaban wannan 'yan majalisa, saboda haka duk wani yunkuri na ganin aiki Da goron gayyatar ganin tsohon gwamna Godwin Obaseki ya bayyana gaban Masar, to ba zai yiwu ba, domin gwamnan ba zai zo gaban kwamitin majalisar ba.
Ɗan Najeriya da yango karibi na tsohon gwamnan Edo Obaseki yana faɗi cewa tsohon gwamnan ba zai halarci zama na majalisar dokokin jihar Edo da ta ce tana gayyatar shi ba. Kyakya cewa ya da dariya ya ce a'a, gwanda ma dai halattan, amma ya je da kwararan hujjoji kawai garantan. Amma majalisa ta ce ka zo ka kuma riƙe kujerar gwamna ka ce a'a, to gaban kuliya kenan za a haɗu. Dama dai alkaliman siyasar da aka zuba da taraliya dolan dole a ƙarshen ƙarshe fa za a buga wannan jibge tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna. Amma ko ma dai menene, ana kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. A taka sannu kan kilu ya jawo bau. Ƙarshen ƙarshe dai lamurra su kwaciɓe. A zo ana fafutukan faman ya za ya samu sa'ida daɗa.
To sai dai kuma game da maganar matsin lambar matsalar tsaro a Najeriya, ɗaya daga cikin masu irabi da fashin baki akan matsalar tsaro a Najeriya, Dabta Sani Abdullahi Shinkafi ne ya yi shimfiɗar shaida wa duniya cewa akwai matsala matuƙa. Saboda ƙofofin da aka buɗe na tafka taɓargaza akan harkar tsaro fa suna da wuyar kullewa.
A wannan matsaloli na tsaro akwai abubuwa da suke tattare da su ita yake tattare da shi. Akwai matsaloli na rashin kyakkyawan shugabanci da kuma a harkar cin hanci da rashawa da ta katutu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da kuma rashin ingantattun kayan aiki na yaƙi da 'yan ta'addanci, da rashi da amfani da fasaha ta zamani wurin yaƙi da wannan 'yan ta'adda. To idan ka dubi akwai yana tattare da matsaloli harkar yare da taɓarɓarewa ilimi, a harkar sata shanu da garkuwa da mutane da biyan kuɗin fansa. Idan ka dubi fatauci da shan miyagun ƙwayoyi da kuma iyakokinmu da asake, bododinmu da asake, yawancin ƙasa, yawancin jihohinmu na arewacin Najeriya, kusan jiha ta kusan 15 wanda suka iyaka da ko jamhuriyar Nijar ko jamhuriyar Kamaru ko jamhuriyar Chadi ko jamhuriyar Benin. To duka waɗannan yawancin bododi, muna da yawan iyakoki na Najeriya kilomita 4,000. To kusan waɗanga kilomitocin 4,000 inda adda jami'ai na custom da immigration da sauran jami'an tsaro bai wuce 1,626 ba, amma kusan 3,300 da wani abu sake suke. Akwai hanyoyi da dama wanda ake iya shigowa aka yi fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai da baƙin haure da ke shigowa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Idan ka dubi kuma babu kyakkyawan shugabanci a arewacin Najeriya, babu haɗin kai, ga nuna ware addini, ga nuna ware ƙabilanci, ga cin hanci da rashawa. Tun lokacin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Allah ya masu wafati, arewacin Najeriya komai ya barkaci. Yau ba ka ba gwamna allocation ya zo ya mai bayani talaka ga abin da ya da shi. Yau idan ka dubi arewacin Najeriya, duk wani gini ko wani abu wanda addarai, to abin da su Sardaunan Sokoto ne suka assasa. Amma yau babu wani gwamna da yake tunanin cewa shi bawan talaka ne, sai dai ya son talaka ya zama bawan shi. So wannan harkar tsaro da take muke ta fama da ita, kaga akwai matsaloli na masu ba da bayanan sirri, akwai masu kawo masu makamai, akwai miyagun rubabben jami'an tsaro da alkalai da rubabbin malaman tsibbo waɗanda ke ba su sa'a da sauransu. So abu ne wanda ya katutu, yana da matsaloli da dama da dama da dama wanda za ka isko ya abu dole ne ya ƙice yawa. Sannan duk gwamnatin tun shekara 15 ta gabata, duk gwamnatin da ta zo za ka ji an ware maƙudan kuɗi, kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga kasafi na ƙasa. Ina kuɗaɗen? Ina kayan yaƙi da ake ce wa a sai ina jiragen? Sai ka isko kawai masu madahan iko sun zanna sun waware kuɗin, tun daga ministocin tsaro har jami'an tsaro har sauran wanda kula har sai ka ji an wawashe kuɗin Ana cewa kuɗi ne waɗanda ba a binciken su sai lahira.
Masani kuma mai sharhi akan al'amuran da kan kai komo musamman da a ɓangaren tsaro, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi kenan, lokacin da yake shaidawa duniya irin murɗaɗɗun matsalolin da suka makalkale wa matsalar tsaro a Najeriya, da ya ce abubuwan ko ta ko ina ne kuma suna da wuyar magancewa.
To sai dai daga can katakatar da ake bugawa a jam'iyyar PDP, da alamu dai tsayi na mai daka da tsogoron Jigawa Lami da yayi na cewa dolen dole shugabancin jam'iyyar PDP da aka zaɓa a wurin gangamin jam'iyyar PDP a Badun bai sabu ba. Ya gosu Lami ɗaya na ci gaba da ƙara suka cewa kwamitin tuntuɓar jam'iyyar PDP da aka zaɓa fa a wargace su, a rushe su kurin ma daman ana buƙatar jam'iyyar PDP ta tafi yadda ya kamata. A kafa kwamitin riko, daga nan a yi tafiyar siyasa mai tsafta. Sai dai tuni kwanaki 10 da Sule Lamiɗon ya ba da, da alamu dai ba zai shiga kunnuwan jagororin jam'iyyar PDP ƙarƙashin Tanimu Turaki ba. Domin dai hange suna tabbatar da cewa ba fa za su yi dukkanin mai yiwuwa na ruguje kwamitin tuntuɓan da suka riga suka zaɓo su a can Badun ba. Amma dai GMM ban ɗaya daga cikin su yana tabbatar cewa abin mamaki, Sule Lamiɗon da ya tattagi batun shi zuwa gaban kuliya kuma wai shi ne yanzu ya dawo yana faɗin cewa a zo a magance matsala a cikin gida. Maganar roƙo da yake da cewa a zo a yi amfani da sulhu wurin magance matsalolin cikin gida fa, wannan ya saba wa ka'ida. Tunda dai shi ya zambar ma zuwa gaban kuliya da neman cewa dole dole sai an kuga sunan shi a cikin 'yan takarkarin neman shugabancin jam'iyyar PDP. Daidai rahoton ke nuna cewa bangarori da daman gaskiya jam'iyyar PDP sun samu umarni na kotu daban-daban. Umarnin da ke cin karo da junan da ƙarshen ƙarshe dai shari'a ce kawai za ta warware wannan rikita ta rikita na jam'iyyar PDP da zaka dai ya riga ya cida. To sai dai a gefe guda tuni alƙalin man zube-zuben siyasar 2027 da cewa Wazirin Adamawa na PDP ba ya ɗauki gabare na tabbatar da ganin cewa ya ƙara ficikan tikitin takarar neman shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC. Tuni ma dai rahotanni ke nunar da cewa a tsakankanin Peter Obi da Rotimi Amaechi, Wazirin Adamawa yana neman wanda zai mar takarar mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai tun rahotanni ke nuna cewa shi dai Rotimi Amaechi yana cikin waɗanda suke zambar cewa babu dalili da zai hana su takarar neman shugabancin ƙasar nan. Suna buƙatar yin takara domin suna da yaƙin cewa al'ummar Najeriya za su ba su amanna a lokacin zaɓe. Tuni dai aka ji Dele Momodu yana kira ga Peter Obi cewa ya dai kamata su haɗe kai kawai domin yin takara da Wazirin Adamawa domin tumɓuke shugaba Bola Ahmed Tinubu daga shugabancin ƙasar nan. Dele Momodu kuma san karibi ne na Wazirin Adamawa, wanda shi ma dai zaka yana fafutuka ne wurin ganin takarar Atiku Abubakar ɗin ta kai banti.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin tare Najeriya kan jadawalin da ta jefo Najeriya a matsayin sunayen jakadun da za a jefa ƙasashen ƙetare kuwa, jam'iyyar haɗaka ta ADC ce ta bulla tana tabbatar da duniya cewa akwai matuƙar kwaɓa da kwamacala na jerin sunayen da aka gani, musamman dai ganin sunan tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmudu Yakubun da cewar jam'iyyar ADC gangancin da ya bayyana shine idan dai har za a ce shugaban hukumar zaɓe ya karkare kuma an bashi mukami, to za a buɗe wata wawukekiyar gabuwar ƙofar da za ta ƙara ba da dama cewa daga yanzu duk wanda aka ba shugabancin hukumar zaɓe to zai yi ƙoƙarin ganin ya taimaka wa gwamnati ne kawai, da zaran ya gama wa'adin shi sai a ƙara saka mai da wani mukami. Da ADC ta ce wannan ganganci na gurgunta demokradiyyar da Tinubu ke nema a Najeriya. Da cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC da ke magana ta bakin mai magana da yawunta Malam Bolaji Abdullahi, ya kamata dai Farfesa Mahmud Yakubu kawai ya aike wa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu takardar tirjiya akan wannan mukami, ya ce shi ba zai zama jakadan Najeriya ba saboda ganin ya kare mutuncin shi. Idan kuma farfesan ya makale wannan mukami na jakadan da za a jefa shi wata ƙasa daga Najeriya, to jam'iyyar ADC ta baiwa 'yan majalisa dama cewa da zaran ya zo magana a tantance shi kawai su tuge sunan shi, domin wannan zai taɓa tasiri da karɓuwar demokradiyyar Najeriya da kuma buɗe ƙofar magu-magu da magudi. Ita ma dai jam'iyyar PDP shigen irin wannan kara ta ɗaga tana mai cewa a gaskiya maganar sunan da aka bar a matsayin jakadun Najeriya akwai kwaba matuƙa, kuma akwai mutanen da ba su ma da mutunci da za a tura su su wakilci Najeriya baki ɗaya. PDP da ke magana ta bakin sabon mai magana da yawunta a tarayyar Najeriya, Comrade Ini Ememobong, dole ne dai a gaya wa 'yan Najeriya cewa an kwaɓa kwaɓi a ce bayan kwashe shekaru 2 da ɗoriya a rasa sunayen da za a jefo a matsayin mutanen da za su je su wakilci Najeriya a ƙetare, sai sunayen mutanen da ke da manya-manyan zunuban da ya kamata ma a ce an ɗauki matakin tunkuɗe su gefe guda, a cewar su ne wakilan Najeriya wasu ƙasashen ƙetaren. Da PDP ta ce wannan kwaɓa ce da bai kamata ma 'yan Najeriya su kalle ta da wasa ba. Shi ma dai tsohon babban sakatare a ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje, Mr. Joe Keshi, ya bayyana a wannan rana ta Litinin yana gaya wa duniya cewa a gaskiya akwai abun kunya matuƙa a cikin jerin jadawalin da fadar shugaban ƙasa ta jefo 'yan Najeriya na mutanen da za su wakilci Najeriya a ƙetaren, da Joe ya ce ya kamata a duba cewa waɗannan sunaye fa da za a buga tata da tantancewa, akwai mutanen da ya kamata a jefa su gidan jarum, a kulle su kullewa ta ɗaurin rai da rai saboda muggan zunuban da suka zuba a ƙasa. Ga wasu mutane suka tafka ta'annati, ga masu munanan sunaye, ga mutanen da suka yi wa Najeriya cin zarafi da cin mutunci a baya. Duka an jera sunayensu a cikin jerin da tsohon babban sakatare a ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ya ce ya kamata dai a gaya wa duniya cewa abin kunya na ƙarshe shine gwamnatin Tinubu ta yi na turo waɗannan sunaye. Ko da ke kuma duk da irin sukuwar suka da ake fara shugaban ƙasa akan jerin jadawalin sunayen da ta kawo na matsayin jakadu a tare Najeriya, fada ta ce a gaya wa duniya cewa sunayen nan fa wasu sunaye ne da dama halas ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zakulo sunaye da kanshi, saboda haka ba wani wanda ya sai caɓa mai magana akan mutanen da ya zaɓen zakulo su a matsayin za su kai wannan mukamai a wannan ƙasa. Babban mai taimakawa na musamman ga shugaban ƙasa harkokin ƙasashen ƙetare, Ademola Oshodi, shi ya shaida wa duniya wannan rana ta Litinin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da cikakken yanci da iko na zaɓen zakulo wanda za su zama jakadun shi a ƙetare, kuma abin da yake kenan. Yana mai cewa mutanen fa za su ba da mamaki, kuma idan ana so alƙalanci ne to a bari sai sun ƙetara ƙetare sun wakilci Najeriya. Idan an ga wani aibu sai a yi magana, amma dai Tinubu ke da dama kuma ya zaɓi mutanen da yake ganin za su yi abin da ya kamata a wannan ƙasa. Wannan daga kara kuma na zuwa ne a daidai lokacin da wata rikita-rikita ke neman tashi cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, da aka fara yawo da labarin cewa tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ne zai rungumi kujerar ɗan takarar mataimakin Atiku Abubakar. Da nan da na ga Rotimi Amaechi ya bayyana na gaya wa duniya cewa ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta. Shi fa halastaccen ɗan takarar shugaban ƙasa ne, kuma bai fito da kwaɗayin ganin ya taka takarar mataimakin shugaban ƙasa ba. Rotimi Amaechi da ke magana ta bakin mai taimaka mai a wannan rana ta Litinin ya ce ya yi mamakin ganin wasu ƙariban Alhaji Atiku Abubakar suna magana cewa wai ana tunanin zai iya tsayawa takarar mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Alhalin yana gani lokacin na 'yan kudancin Najeriya da a cewar Rotimi Amaechi dole ne a bashi damar ganin ya taka takara cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Yana mai cewa babu wanda zai tura shi gefe a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Fili za a fita a fafata, a cewa mai magana da yawon Rotimi Amaechi. Mai rabo ka ɗauka kawai, kowa tashi ta fushe shi a filin fafata zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC idan lokaci ya yi.
Ta sai dai a gefe guda can kalamai ne na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo kan matsalolin tsaron Najeriya ya sanya fadar shugaban ƙasa ta tana mai damar martani. Da Sunday Dare na fadar shugaban ƙasa ya ce irin su kan lamirin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yake yi wa gwamnatin shugaba Tinubu, musamman dai kan matsalolin tsaro fa, suna nunar da cewa a fa zahirin gaskiya Olusegun Obasanjo ya manta da irin zunuban da ya buga wa al'ummar Najeriya ne kurum, domin da ya magana na ta'annatin matsalolin tsaro fa an fara kyankyashe shi ne a lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Kuma wannan mahallatsa da rikita ta rikitan tsaro shi ya jangwado wa Najeriya har yanzu ake fama da ita. A daka fadar shugaban ƙasa ta ce maimakon suka lamirin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamata ya yi a ce Olusegun Obasanjo ya ci gaba da neman afuwa da yafiya 'yan Najeriya, domin shi ya ja musu wannan kitsibabba da zaka gashi na ana ta fama da wannan taraliya. Sai dai can a gefe guda tuni majalisar dattijan Najeriya ta ɗauki gaɓare na shirya taro na kwanaki 3 da ta kira taron kolin tattauna matsalolin tsaron da ganin ta za ta fitar da matsaya na yadda za a bi domin magance matsalolin tsaron. Jagoran kwamitin watsa labaran majalisa Sakeni Ologbo ya ce za su yi dukkan maiwa wurin tattauna matsaloli da suka shafi tsaron da ba da yi tsaron mafita a Najeriya, ta yadda za su tattagi shawarwarin da ƙarshen kashi ta yi za su taimaka wurin fafutukan magance matsalolin tsaron da ake ci gaba da gani a wannan ƙasa. Cakuwa a gefe guda, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da fadar shugaban ƙasa ne suka game suna fita da mabambanta sanarwa da ke tabbatar da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa da fito na fito na tabbatar da ganin cewa an kame duk jami'in ɗan sandan da ya bi wani mai kumba susa a Najeriya. Tuni ma dai fadar shugaban ƙasan da Sufeto ɗin suka ba da umarnin cewa marmaza a lunguna da sakunan ƙasan nan. Duk jami'in ɗan sandan da aka gan shi yana bin wani babban mutum.
To a damƙe jami'an sandan kawai a miƙa shi wurin hukuma mafi kusa, domin dai ya saɓa wa umarni na shugaban ƙasa. Tuni dai Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya tabbatar da cewa kimanin 'yan sanda 11,500 ɗoriya ne suka koma bakin aikin su a shalkwatar da 'yan sanda tare ƙasan da aka tura su wuraren aiki daban-daban, maimakon gadi na masu kumban susa da suke da ma dai kare manya maimakon kare al'ummar Najeriya, da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya dai kamata a baiwa al'umma fifiko wurin tabbatar da tsaronta. Shi sanya ya ba da umarnin cewa kar a ga wani jami'an sanda yana bin wani mai kumbar susa zage-zage. Zungui-zungui ba fa za su lamunci wannan ba. A barbaza jami'an sandan kawai lungunar sakuna su ci gaba da fafutuka na kare lafiya da dukiyar al'ummar wannan ƙasa.
Daga dagar dargar da malmala sunayen wasu da aka ce 'yan siyasa ne suke kawo maganar matsalar tsaro a tarayyar Najeriya kuwa, tsohon kakakin tsohuwar jam'iyyar PDP ta wariyar da ita ce ta ware ta shiga jam'iyyar APC a Najeriya, Chief Eze Chukwumeka Eze ne ya bayyana a wannan rana ta Litinin. Yana mai cewa yi mamakin abun kunya daga bakin tsohon gwamnan jihar Abia kuma ɗan masarjan tarayyar Najeriya Sanata Orji Uzor Kalu da tsohon gwamnan jihar Edo kuma ɗan masarjan tarayyar Najeriya Adams Oshiomhole da suka bulla suna gaya duniya cewa irin cakwake da ake gani ta maganar tsarkake tsamin tsaro a Najeriya, wasu 'yan adawa ne ke ruru ta wutar rikita rikita dan ganin sun rikirkita gwamnatin Tinubu. Da nan da nan aka ji Eze yana gaya wa duniya cewa abun kunya tsaffin gwamnoni ko masa tare Najeriya su rinka wannan kame kame. Har ma Eze yana cewa lokaci idan gaske ne tsohon gwamnan jihar Abia da tsohon gwamnan jihar Edo suke su fito su yi zanen zayyana suna mutanen da suke ganin 'yan siyasa ne kuma suke hankaɗa kuɗaɗe ko ɗaukan nauyin 'yan ta'addan da ke tafka ta'addanci na maganar tsananin tsamin tsaro a Najeriya. Da Chief Eze Chukwumeka Eze ya ce a daina abin kunya, kawai a fito a gaya shugaban ƙasa Bola Tinubu gaskiya cewa ya gaza ya gajiya, maganar matsalar tsaro ta riga ta murɗe wuyan gwamnatin shi, bai iya komai ba. Da Eze ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa maza maza a gaya wa Adam Oshiomhole na jihar Edo da tsohon gwamnan jihar Abia cewa idan su sun koma 'yan amshin shata ne, to su sani cewa suna tura shugaban ƙasa rami ne, domin ya gaza ya gajiya, kowa ya gani, kuma babu wani abu da zai iya tsinanawa, jira ake kawai a ɗauki mataki a ranar zaɓe. Sai dai kuma ɗaga karan Eze yana zuwa ne a duk lokacin da fara shugaban ƙasa ke cewa a bata ɗan ƙalilan lokaci za ta fara zanen zayyano sunan waɗanda suke ba da dukkanin gudunmuwa akan ta'addanci a Najeriya. Na cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Barista Daniel Bwala, dole ne dai a fito a ga 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya tashi tsaye wajen tabbatar da ya murɗe wuyar matsalar tsaro a Najeriya. Amma dai abin da ya kamata a sani, dukkanin masu hankaɗa kuɗaɗe ta ƙarƙashin ƙasa ga 'yan ta'adda da kuma ɗaure musu gindi wajen ganin an kawo matsalar tsaro a Najeriya suna dab da taka tarkon da Daniel Bwala ce nan ba daɗewa ba gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gama tata da tantance sunayen masu wannan tafka ta'addanci ta ƙarƙashin ƙasa, za kuma ta ambata su 'yan Najeriya su gane su waye ke tafka wannan ta'annati. Dama da yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da duniya cewa wata ya riga tsaya na fito na fito da 'yan taratsi da ta'addancin da ke kawo koma baya a Najeriya. Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba za a ɗauka da wasa ba maganar matsalar tsaron da ta riga ta kawo koma baya a Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke magana ta bakin ministan yaɗa labarin tare Najeriya Muhammad Idris ya ce wajibi a ga Najeriya da gaske dai gwamnatin tare Najeriya take tana so ta tabbatar da ta yi fito na fitan tuge matsalolin tsaro ne a wannan ƙasa baki ɗaya. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da taron gwamnonin arewacin Najeriya da ya tashi a daren wannan rana ta Litinin ya tsaya a matsayin cewa abubuwa fa sun kai matuƙa, saboda ka tura ta riga ta kai bango. Da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi taro tare da sarakunan arewacin Najeriya da jami'an tsaro da sauran masu tsaki, suka tashi da matsayin cewa dole a fito na fito wajen farke layar maganar matsalar tsaro arewacin Najeriya. Sai masu cewa yanzu dai sun riga sun gano babbar matsala ita ce dole ne a duba cikin gida a ɗauki matakin tunkuɗe wannan matsala, musamman dai abin da ya riga ya bayyana na ƙarancin jami'an tsaron da gwamnonin arewacin Najeriya suka ce yanzu dai a ba da dama kawai gwamnoni su kirkiro 'yan sandan jihohi a Najeriya a kundin tsarin mulkin Najeriya domin tabbatar da an tuge waɗannan matsaloli. Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Ayashi ya gaya wa manema labaru cikin daren wannan rana ta Litinin a jihar Kaduna cewa dole ne a gaya wa 'yan Najeriya wata yayi na taron dangin fito na fito da maganar matsalar tsaro a tarayyar Najeriya, musamman da yadda arewacin Najeriya take mata durƙushe a dukkanin ɓangarorin, da ya ce akwai damuwa matuƙa na abubuwan da suke faruwa a jihohin Kebbi, Kwara, Kogi, Kano, Niger, Sokoto da wasu sauran jihohi da ke arewacin Najeriya, musamman da ya Borno da Yoban, da ya ce dole ne a yi ƙoƙarin kwakule wannan matsala baki ɗaya. Har ma an ji gwamna Muhammadu Yahayan jihar Gomban na cewa.
Wannan zama haila ya yi la'akari da abubuwan da suka wakana a kwanakin nan a jihohin Kogi, Da Kebbi da Kwara da Niger da Sokoto da Jigawa da Kano, ganin yadda aka sassace yara a makaranti, sannan kuma da kuma mutanen cikin gari haka waɗanda 'yan bindiga suka je suka ɗauke suka shigar da su cikin daji. Kuma ila mun yi la'akari da abin da yake faruwa a arewa maso gabas, musamman jihar Borno da jihar Yobe, tattare da aikin 'yan ta'adda na Boko Haram. Kuma mun jajanta wa gwamnatocin jihohin da kuma al'umman jihohin da kuma iyalan waɗanda suka samu wannan jar ibtila'i da ya fada a kansu, da fatan Allah zai kiyaye na gaba. Wannan ƙungiyar har ila yau ta yaba da ƙoƙarin shugaban ƙasa, kuma mun daɗa cewa za mu ba goyon baya ya ci gaba da aikinsa ya kuma ƙarfafa kansa da kuma ainihin jami'an tsaronmu na tarayyar Najeriya domin ganin nasarar da aka samu na kubuto da waɗannan yara da kuma ƙoƙarin da ake yi da kubuto da sauran mutane duka gaba ɗaya. Kuma har ila mun yi la'akari da sadaukarwa musamman na rayuwarsu daga jami'an tsaro, musamman sojoji wadda suka sadaukar da rayuwarsu akan nemo haɗin kai da kuma zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Ko mun yi alkawarin ba su dukkan goyon baya da suke buƙata domin a samu a kama gaci mu samu zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Kuma har ila yau mun daɗa ƙarfafa matsayar da muka ɗauka na cewa a wannan lokaci ya kamata a kafa hukumomin 'yan sanda na jihohi saboda a ba da dama kowace jiha da ƙarfafa tsaro a jiharta.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Yahaya kenan jim kaɗan bayan tashi daga wani taron gwamnonin arewacin Najeriya a cikin daren wannan rana ta Litinin a Kaduna. Lokacin da yake kan haske game da murɗe wuyan matsalar tsaro a arewacin Najeriya, da ya ce ya zama wajibi dai a gaya wa duniya lokaci yayi a yi fito na fito da matsalar don murƙushe ta kafin ta kai arewacin Najeriya kas. Shi ma mai alfarma sarkin musulmi ya jawo hankalin gwamnonin arewacin Najeriya cewa su yi haƙuri duk lokacin da suka ji ana sukuwar su kansu su saurara, domin duk lokacin da kake samun 'yan adawa za su faɗi maganganun da su iya taimaka maka, da ya ce a rinka tata da tantancewa idan an yi suka ga gwamnonin su saurara su ɗauki na ɗauka domin tabbatar da an gyara matsalolin da ke kawo koma baya. Mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad ya ce yanzu dai an riga an gano akwai matsaloli na talauci da matsalar tsaro a arewacin Najeriya da ya zama wajibi a tashi tsaye domin tabbatar da an tunkuɗe matsalar. Idan dai ana so arewacin Najeriya ta ci gaba da motsin da ya ce wannan kuma wajibi ne kowa ya kawo tashi gudunmuwa domin tabbatar da an tunkuɗe damuwar da ke damar ruwa a wannan ƙasa. To sai dai da yake dama mu ba mu da wata matsala da saƙon da kuke aikewa, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa daga Hamza mai ɗaukan hoto tsibirin Iya ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan a Najeriya. Saƙon mana gaba kuwa ya ce salama an ce ka ce Allah ya kawo mana ƙarshen gwamnatin jam'iyyar APC domin ta sa mu cikin damuwar matsalar tsaro. Sako daga Hamza da Abba ‘ya'yan Alhaji Dan Gudu Madakin Kwaba. An ce ka ce ku ci gaba da tunatar da masu madafan iko mu ba sauyin sheƙa ne ya dame mu ba, ayyukan ci gaba muke so. Sako daga Idi Jaha Karta Bakura mazabar garin Gwanki cikin karamar hukumar Suba. Siraja Hayi Gada Nasaru ya ce talakawan karamar hukumar Kubau ba su san daɗin gwamnati ba saboda ba abin da take musu. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko su na shine kwanaki dai ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 544 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna haziki babu kiran yanku dawa gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji-wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai Hauro Biyawa, Hauro Biya. Hauro Biyawa ɗiyan agyamurin ƙibirbiri marƙurdawa na Hauro Biya sun bazo tawu wa azurwa da wolantina bayan RPC ta yi saɓan lila dan na mandi mai kunu. Amma RPC ca take kwaikwai diya kwata ake sai an ga ƙarshe a dai ci gaba da hankaɗa bojuwan a ƙarshe za a ga madin leɓa da mai dillama. Azurwa da wolantina baya yi tsamo na mulakawun Hauro Biya a Sojiran mazuka sun kuto, kowa zai ji a jika yi daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.